Ni fa ban taɓa tunanin haka nake da kishi ba sai jiya, tabɗijan. Muna tafiya mu uku, ni da ƙawata da saurayina. Sai ya tambaye ni, "My love, dan Allah akwai canjin ₦50 a gurin ki? Zan karɓi abu." Kafin in farga, ƙawan nan ta ba ta yi kicin kicin ta zaro 500 ta bashi, ya ɗau 50 ya miƙo mata 450. Wai a'a ka bari, ai kai bebin mu ne, kwatumar uba. Ban san lokacin da na yi wani kukan kura na je kan yarinyar nan na yi mata wani fata-fata. Kai, wai haka nake da kishi? Ana cewa Aisha suna da kishi, ni dai ban taɓa tunanin cewa da gaske muna da kishin ba wallahi sai jiya. Tabɗijan, wai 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 kai bebin mu ne. Kai ka ji, kenan har da ita. Kai ka ji yarinyar nan? Ni fa wannan dalilin shi yasa fa bana kawa. Wallahi wannan dalilin kakka daɗa kaka ƙara shi yake hana ni ƙawa, saboda ina da kishi. Kwanan nan na kicin kicin na rabu da wani saurayi na saboda kishi. Shi ba zai iya daina kula 'yan mata ba, ni kuma ba zan jura ba. Shi ne na haƙura da shi. To yanzu na samu na daddaure na yi wani sabon saurayin, shi ne ƙawan nan da take so ta haɗa kanta da ni, wai ta ce ga baki ɗaya bebinmu ne. Kai ka ji yarinyar nan? Tun jiya tana can ana mata ruwan ɗumi bayan an dawo da ita daga asibiti. To ya za a yi? Na dai turawa addansu 10,000 a yi mata magani. Kai!